Ba ku da kishin ƙasa. Wai ku dubi taron da suka masu G-Fresh. Wai halan ba ku
Kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce, irin su jiki ma. Ya faru? Ina da Rayya a Nijar, ina da Rayya a Najeriya, me faru? Kai, magana ake ta dogon hanci. Kai, kyawawa, kai, Rayya ke kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce, irin su jiki mara. Me faru? A'a, Rayya, Rayya ta wata Nijar, Rayya Muhammad, Rayya a bari soyayya ta leading ɗin duniya, let love lead the way. Eh mana, abinda nake so in ce shine let love lead the way. Yauwa, bari in faɗa muku da Hausa, eh mana, tunda anan ai ba Turanci ake ba. Ina nufin a bar soyayya ta yi shugabanci tsakanin Najeriya da Nijar. A wanzar da zaman lafiya, a samu haɗin kai na matasa. Ina buƙatar ki Rayya. Aure duniya ne. Ya kamata a ce kin yi aure a tsakanin su ke ma ya faru? Yauwa, to alhamdulillahi, Zabarmawa, Allah ya muku albarka, Allah ya Zabarmawa albarka. Na gode, na gode, na gode da nonon raƙumi, na gode da cikui, na gode, na gode, ban san ta inda zan gode muku ba ma. Na gode wa shugaban ƙasar ku mai adalci, yau shugaban ƙasar Tchiani da ya san ciwon matasa. Yauwa, wani ya ce min wai ya min comment wai in je in ga, wai in je mu yi hoto da Tinubu, da shugaban ƙasar Najeriya. Na ce ni ana kashe mutane a arewaci, ba zan yi hoto da shugaban ƙasar Najeriya ba. Yauwa, duk sanda aka daina kashe mutane a arewaci, yauwa, ana kashe bayan Allah, ana ma zuwa mana hayya hayya, shi ai saboda kaza ne, ai saboda kaza ne, ai arewa ku tashi, ai me ya faru, me ya faru, wallahi ba zan yi hoto da shi ba. Yauwa, in aka ɗau shekaru aka daina kashe mutane a arewaci, to na yadda in yi hoto da shugaban ƙasar Najeriya. Amma a yanzu wallahi ko me zai ban, ba zan hoto da shi ba. Kun ji maganar da na faɗa? Ina da ba talaka bane ni. Yawwa, magana ake ta ba talaka bane ni da uwar kuɗi na, eh, me faru? Yawwa, wanda 'yan Nijar ma suka babbani, alhamdulillah. Yawwa, kuɗin da 'yan Nijar suka bani, alhamdulillah. Amma ni ana kashe mutanen ma arewaci, wai kuma wai a ce wai in je in yi hoto da shugaban ƙasar Najeriya, wallahi ba zan ba. Wallahi ba zan ba. Ina da wannan aƙidar. Yawwa, ba wai don kuɗi ake yin komai ba. Yawwa, yawwa, zaman lafiya da yadda za mu gina kanmu, 'ya'yanmu da za mu haifa, me faru?
Amma mu kai tsaye da ɗan daudu da mutumin kirki da sakare da wawa da jahili, duk wanda ya taho daga Najeriya, in dai zai zo ya kasa haja shi ta wawanci, ya yi suna a duniya ko a kiɗa ko a menene, kai tsaye da kun tashi ku masu ba da hayya da wanda suke rubuta hanya da wanda suke ba da wannan demand tsakanin chef de cabinet da sauransu, da kuma wanda suka kai wa'annan mutanen su sama musu alfarma su samu audience, wallahi kuna cutar mu. Wallahi kuna cutar mu. Kuma in na faɗi ga magana, ku tambaye duk 'yan Nijar da suke kan TikTok. Yadda malamanmu ma na Nijar inda suka yi magana akan abin da sai da yawo ta yi ba daidai ne ba. 'Yan Najeriya mafi yawa tsirararru wanda ba su da mutunci, ba su da imani, ba su da kirki, malamai ma ba su bari ba. Kuna gani dai abin da Ɗan Balki yake kira da shugabanmu. Kuna gani dai da dukkanin wasu wanda suke nan suna ta zagin shugabanninmu. Amma ku sakare ma to sai kun bashi hayya. Ina malahi a ce wani sha'an sanyen sharshan ne, wani mai ilmanci ne a dokance ko a siyasance, wanda ya laƙanta, wanda an tabbatar da an san babban mutum ne mai daraja mai kima. Amma ba mawaka ba, kuma mawaƙan ma shirmamu. Duk wanda ya to kawai sai ku mai PV. Duk wanda ya to kawai ku mai PV direct. Go ahead, kawai shi zo shiga shugaban ƙasar mu. Har da hoto. Ha jama'a. Mu yi maka adalci tsakani da Allah da Annabi, mu yi maka adalci. Kar mu sa 'yan Najeriya su ƙara rena mu. Ina ma laihi a kai shi wani wurin gwamna? Eh? Ko wani mataimakin minista? Kenan dai ko 'yan Nijar, abin da na sani, abin da kuka ɗauka kenan ba kowa ya yi ɗan gari. Tunda ni na tabbatar yanzu wanda suke neman audience gaba da gaba da Tchiani don su faɗa mai wani abu ko su ba shi shawara. Wallahi na tabbatar da cikin mailmantan Nijar suna da yawa, amma yanzu haka ba ta ba su dama ba. Wanda kuma ba lalle bane shawara ce za su kai ta ƙwarai.
Amma ba za a musu ta hayya ba. Amma sai a kwaso sakarkaru sai su zo kawai shikenan, kai chef de cabinet na présidence, saboda Allah da Annabi, ko an can wanda suke tilasta ma in su kwaso tarkacensu su zo su ce sai sun gana da shugaban ƙasa. Kai in kansu ya hoshe, kai kanka hoshe yi. Ba wai muna nihin a ba su wata izza da martaba, a'a, su ba sun hita da zama mutane tun suka shugabanci, a'a, duk ba haka muke ni. Duk yadda zaka fassara ba haka muke ni ba. Muna magana ne akan mun sai 'yan Najeriya su wani nasu ba za su yadda a gan shi kai tsaye ba, musamman ɗan Nijar wanda ba kowa ba. Amma ku 'yan Najeriya kuna buɗe, ai kuna ga buɗe musu hanyar da suke zage 'yan Nijar a TikTok, suke zage 'yan Nijar a Facebook, suke zage 'yan Nijar a Twitter da Instagram. Ku kuke ba su dama, ku ke ba su dama, saboda sun ga wanda ya taso daga Najeriya budin ko wane ne shi kawai da ya zo kowa buɗe na take ga shugaban ƙasa. Amma wani mai daraja wanda zai iya ba da shawarwari ko zai iya ba da wani taimako ba a bar shi ga shugaban ƙasa. Yanzu ku 'yan Nijar kuma kanku adalci a cikin wannan tunanin, ku ku yi nazari. Wallahi ni na tabbatar duk wanda ya ƙara bari wani shirmamme ya ɗauko hayya ya zo kai tsaye aka bar shi ya gana da shugaban ƙasa, har a yi mai hoto shi sa a pejin shi ana talla, ayyukan ga shugaban Nijar, wani ma ya zo shugaban ya ga shugaban ƙasar Nijar, wani ma ya zo ya ga, kuma alhali shi a jihar su ma gwamnan su ma bai isa gani ba, gwamnan su ma bai isa gani ba. To duk wanda ya sake mana irin haka, mun kusa mu cin bar shi da Allah. Wannan shine abin da mu zuciyarmu ba za ta iya ɗauka akan shi ba, saboda mu ba mu iya kallo ana walakanta mu. Eh, ya kamata ku girmama gidajenku. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan ƙasa 'yan Nijar, muna muku fata alkhairi. Eh, wani ƙorafi ne muke son mu jefa wurin wasu 'yan Nijar, 'yan uwanmu, kuma 'yan uwanmu wanda muka tara ƙasa da su, wanda muke gwagwarmaya tare, wanda muke komai tare. Eh, ƙorafin da muke so mu kai gare su kuma su farka daga kwana su sa abin da yi musu ciwo. Kar ku bari ku yi ma kanku ramu. Wai kai tsaye su taso su zaka su ga shugaban ƙasa su kutum na ƙasa. Na yarda akwai wannan ya cewa karamci ne, amma ba ku sani ba. Ku wurin ku karamci ne, wurin ɗan Najeriya ko banza ce ya gani. Wallahi bisa fassara na ɗan Najeriya, in dai har wani zai taso daga ƙasarsu kai tsaye ba shugaban ƙasa ba komai ba, ya zo ya gana da shugaban ƙasar ku, ku 'yan Nijar da ku nake. Kai tsaye a ɗauki hoto ana gwada ma duniya. Wallahi da an kwana ka wata irar ta zo, kai sai ya ce muku ko shugaban ƙasa kuma wani abu yake. Ba nan wane wane kaza jifa rashin tashi kai tsaye ya zo ya gana da shugaban ƙasa ba. Ba nan wane tashi kaza wane na wai har da kawu mawaƙin ragaita da wani G-Fresh wanda ɗan tasha na kowa iya gani a social media yanda yake runguma mata. Ba matan auren shi ba komai ba, ba muharraman shi ba. Wai ire-iren su kai tsaye su zaka su ga shugaba ƙasa su kutum na ƙasa. Kuma gobe idan 'yan Najeriya sun zagi 'yan Nijar a cikin réseaux sociaux ko a TikTok ko a Facebook ko a Twitter ko a Instagram. Eh? Sannan ku ce kuna da abin da za ku mayar musu. Ku ba ku san 'yan Najeriya ba. Ni na san 'yan Najeriya, shekara ta 4 cikin Najeriya a Abuja. Na yi zama da 'yan Kana, na yi zama da 'yan Maiduguri, na yi zama da 'yan Bauchi, na yi zama da 'yan Katsina, na yi zama da Kanawa, na yi zama da Sakkwatawa, ba wanda ban zauna tare da su ba. Eh, na san 'yan Najeriya sosai. Ya kamata dan Allah dan Annabi kowane shirmamme ya taso daga Najeriya da ya zo a buɗe mai kowa kai tsaye ya ga shugaban ƙasa na ƙasanmu har da hoto. Kenan sai ya ɗauka ai dole ne ɗan Najeriya. Yo, me yasa kuka ga kun buɗe ma hanyar da shi minista na cikin gida yake ganin ai Nijar ba wata abu ta ba? Ga wanga wanda bai da uba ɗan balki, ba ku irin magungunan da shi kai ba. Yo, shi abin da suka ɗauka kamar gari ne. Wallahi mafi yawan 'yan Najeriya ma abin da suka ɗauka kamar wani gari ne su kutum ƙasar mu wadda ta hi ƙasar mu. Haka suka ɗauki garin kamar Nijar kamar wani gari ne wadda ƙasar su ta hi. Kenan su gare su wani ma wanda ba kowa ba zai iya zowa ya ga shugaban ƙasa. Shi yasa suke muku magunguna kala-kala wanda ba ku san abin da suke ni da su ba. Ya kamata jama'a mu yi mu hankali. Kuma ina kira, wannan shine na farko na ƙarshe wanda za mu kira. An yi shi haka Davido shu arnewa rapper ne na arnawa. Ya zo kai tsaye wannan lokaci ya ga shugaban ƙasa wancan wanda aka sauke. Kai tsaye har da musu hotuna da menene. Ha ko da an ce mu ƙasar mu ƙasar tarbo ce. Bai kamata kuna traiter mu da cette façon ba.
Ya kamata mu yi mu kanmu ciwo. Wannan ƙauyanci ne, wannan 'yan barikin da suke kai wa'anga mutane kai tsaye. Ina laihin ma a kai su wurin gwamnan Yamai? Ina laihin a kai su wurin gwamnan Yamai su samu audience, ya ce musu gashi gashi ga abin da shugaban ƙasa ya jinjina musu da suka saka, in ma wai wani abu ne. Amma ba a ce ƙoha buɗe ne take ba. Wanda bai kai karya ba balle ya karya, ba malamai ba na addini. Wai 'yan tasha na TikTok wanda suka yi suna a TikTok su ne suke zauwa kai tsaye su ga shugabannin ƙasarmu. Wallahi na kusa in ce muku Allah ya isa, wa'anda duk suke ba da dama wa'ansu ƙananan mutane na Najeriya wanda sunansu a TikTok ne da kuma media da sauransu na wurin yaɗa barnas suka yi suna kai tsaye su zaka ana ba su dama suna ganin shugabanninmu. Wallahi na kusa in ce ban yahe ba, amma in aka sake wallahi sai na faɗa. A matsayina ɗan ƙasa mai jin ciwo, tunda ni na san 'yan Najeriya, na karance su, na san su, na zauna a cikin su, ba wanda zai faɗa min Najeriya. Ba ka taɓa kima da ɗan Najeriya in dai kana ba shi dama irin wannan. Waɗa muku ne nake yi. Tunda su ganin suka Nijar ma ba wata abu ba. Ko kuna ga ɗauka kuna zumunci da su, kuna karrama su, me su gare su wallahi kaskantattu na suka kallon ku. Ko ku so ko ku so, wallahi mahi yawan su wallahi haka suke kallo. Na ɗebe muku wanda suke kira da da'awa. Alhamdulillah, ya kamata mu yi muka adalci.
Shi kan tashi, Allah ya ma albarka, Allah shi muna albarka. Ka ƙara magana, ka sa sabili, ka tsantsame su har da soso. Gaskiya mutanen Nijar, ku sake tunani, waɗanda azzauna Nijar har ma waɗanda a cikin manyan. To wa ya tabbata muku shi wannan ɗan Najeriya da ya zo fitsararre bai zo da wani abu ba wanda zai dabarta mana tafiya? 'Yan Najeriya fa, ban ce duk duka ba, don ga wani ya ɗauka gaba ɗaya, akwai waɗanda in za a ba su kuɗi za su ba da kanun uwayensu. Ba na yi jam'i ba ne fa. Akwai wanda zai ba da kan uwa ta ko uba ne a ba shi kuɗi, balle shugaban ƙasa wata ƙasa. To don Allah, kamar yadda shi kan tanja ya faɗa muku, wani chef de cabinet, wani directeur de cabinet, kal ku sake mana wagga taɓargaza. Dama dai kuskure sau ɗai ake, an yi na bi ganganci na. Mu fa mun san darajar jagoranci. Ku bar ganin mu na muna ƙasashen waje muna wawwace, har gobe har jibi wannan ƙasa tamu ba mu ganin ɗayanta a duniya, Nijar kenan. Kuma wannan shugaba da Allah ya kawo mana mai albarka, ba mu ganin ɗayan shi a duniya. To don wannan duk za mu watsawa cikin group kai 'yan Nijar duk inda suke, duk inda suke a cikin duniya, su aika saƙo mai mahimmanci ga a sake wannan taɓargaza. Dar ma ni ban san kowa ba, na gani wani ƙazami da shugaban ƙasarmu. Don Allah ma ku bani labari, wai wane ne wannan, wane ne? A bani labari su waye suka zo suka yi wannan foto da shugaban ƙasarmu. Haba jama'a, iko ikon Allah ne, amma idan Allah baka iko ka yi adalci yadda wannan shugaban ƙasarmu General Tchiani yake ma 'yan ƙasa adalci tsakani da Allah, bai kamata ba a ci mai huska, saboda shi shugaban ƙasa waɗanda suke kabinan shi, duk wanda suka kai mai dole ya yi mu'amala da shi, shi ba sani bai yi. To ga a sake wannan taɓargaza, za mu hekuwa a cikin duk group group da na ƙara magana gazan ta aika a cikin group group duk na 'yan Nijar wanda Allah ya sa nake ciki, su kai saƙo ga fada, tun daga fada, me ma zan cewa ministoci har a kai ga koli, ga a sake mana wannan taɓargaza, ba za mu lamunta ba. An yi wanga kuskure, ga a sake na biyu. Ina lahin ma a kai shi wajen ministan wasa? Ku kuna tsammanin 'yan Najeriya masu ikon su ko kansala irin waɗanga na gani? Kansala ma na Najeriya gani ne ba kowa ba ke gani ne. Kansala shine conseiller, ba kowa ba ke gani ne, balle a ce shugaban ƙasa. To abun ya ci min rai yanzu da ni zuwa ga magana, kuma da ni ga hotunan, abun ya ɓata min da rai. Kowane ne shi, daga yau ga a koma. Kuma maza maza 'yan Nijar ku aika saƙo, kuma ƙungiyoyinmu da suke fafataka, ga saƙo nan gare ku muna aikawa. Ku ɗau mataki, ku ɗau mataki na gaugawa. Ɗan uwanku Hashimu Abdullahi Bagobiri, mai faɗinta ko ba daɗi, amma gaskiya sai mun ji. Kuma Allah sa kuna marece lafiya. To alhamdulillahi, ɗan uwanku ne Hashimu Abdullahi Bagobiri, mai faɗinta ko ba daɗi. Na zo wannan ne cikin wani group. To kuma abin da ya sa ni aika shi saboda magana adalci da a ciki. Duk wanda ya yi adalci To Allah zai mai sakamako na adalcin da ya kowane irin mutum na.
Da haka dai mun fi uwarka, mun fi uwanka. Duk da haka mun fi 'yan arewa naka da kake takama. Ba ƙauyen banza, ba ƙauyen wofi, ɗan iska, wawa, sakarai. Don ubanka, dan ba dan ma shugaban ƙasar mu, Allah na tuba ka yafin, daga shi har Bazoum kin ma babu ɗaya na kai biki. Dan nana ya hayya isa ya zo ya ga shugaban ƙasa. Sakarkaru kawai, shashashai, wawaye wawaye ma irin ku. Na ga ma wasu na zancen menene ECOWAS. Kai, da ku da ECOWAS ɗin, kai yan shirme kawai. Kan ba dan shugaban, har yanzu ba mu samu shugaban ƙasa na kirki ba. Ka gaya min ɗan fim ɗin da ya zo ya ga Tanja. Ka gaya mani ɗan fim ɗin da ya shirya ya tahi Najeriya saboda wani abu. Wallahi zabar ma kuma ba ku da kishin ƙasa. Wai ku dubi taron da suka masu G-Fresh. Wai halan ba kwa kallon media abin da 'yan Najeriya suke mana? Ko ku shiga page ɗinmu kuna karanta comment, ko dan ba ku iya Hausa ba? To ku sa wanda suka iya karanta Hausa su karanta muku, su fassara muku da zabarmanci abin da ake rubuta mana. Da ko kallon, wallahi da ko kallo ba ku ishe su ba. To mu 'yan TikTok Niger ba mu yi amince da zuwan da su G-Fresh suka zo ƙasan mu ba, da 'yan Kaniyo da 'yan fim. Kowane sakare ma wai ya tashi wai ku zage mu kuma ku je ƙasan mu ku ci arziki. Mu ne ma ku da aka mai da ku ranku kamar ran kiyashi, da aka ɗauke ku a shashashe sakarkaru, da aka ɗauke ku ba ku san ba abin da kuke yi. Wawa kawai, sakarai. Mu kwa kishin jahilcin ma muke, mun gode ma Allah mun hiku. Yawwa, mun hiku. Dan in gaya maka, mun hiku daraja a idan mutanen duniya, mun hiku kima, tunda mu ba 'yan damfara bane, kuma mu ba 'yan cin amana bane. In ba dan shugaban ƙasar mu ba ma, duka a shugaban kai habba zunki, duka a shugaban ƙasar mu babu ɗaya na kai biki. Cani mu muke maka, mu kai muka zaɓa, ba ca muka ka riƙa ka mana 'yan Kannywood ba. Kuma duk wanda yake ma shugaban ƙasa hanya a zo a gan shi, wallahi mu baka kyauta mana, kana zub da mutuncin ma idan duniya. Mu ba mu goyi bayan wani ɗan Najeriya ya ƙara zuwa ya ga shugaban ƙasa ba, tunda mu jama'a Nijar mu ne muke son ka. Tunda duk son kai mulki muka gwada ba ma son ka, dole za ka sauka ka ba mulki. Mu ne gwamnatin ai mutanen Nijar ke. Mu goyi bayan 'yan Kannywood da 'yan nanaye su riƙa zuwa suna ganin shugabannin ƙasashen mu ba. Kai wallahi mun sake wani, sai mun duba wani matashi mai ra'ayin mazan jiya, wallahi ya fito siyasa, wallahi shi za mu zaɓa. Duk wanda zai gwada mu ba kowa bane, yana harka da wanda suke ci mana mutunci, yake harka da wanda suke mana walakanci, wallahi bin mu harka da shi. Kuma wallahi ƙuri'ar mu ba za mu ba shi ba. Ba ma 'yan Najeriya kuma ba ma yin su. Kai ni ko masoyi gare ni a Najeriya, dan Allah ya daina ƙaunata, ya daina suna, ya daina ƙaunata. Kan ba da rashin sanin ciwon kai ba, shugaban ƙasa kamar shugaban ƙasarmu a ce wai ka zo ka yi hoto da G-Fresh kwam. G-Fresh ɗin ne akai akai 'yan Kano ta 'yan nanaye, 'yan yaɗa baɗala, 'yan rawan bandi, wai hasu ne za su zo su je da shugaban ƙasa wai a tsaya a yi hoto kwam. To mu dai ba mu ji daɗi ba, kuma ba mu goyi baya ba. Duk wanda zai zage mu yayi dare. Yawwara. Rashin kishin ƙasa har aka kai ku rashin jahilci da daƙiƙanci da wawanci da ƙidahumanci. Wai democracy ne ta baku? Ni ina son in ga ci gaban da kuka samu da democracy. Kan banda ta kawo ake kashe talakawan wanda basu ji ba basu gani ba. To Allah ya sa wannan jinin talakawa in ya tashi ya tsaya a bakin ku ku kaɗai. Allah ya sa kai ya shafi musulmai. Tunda Allah da kanshi ya ce in kana son ka ga fushin shi ka riƙa kashe musulmin da bai ji ba bai gani ba. To fushin Allah in ya tashi, Allah ya sa ya sabka iya a ƙasar ku. Ɗan shirme kawai, wawa, jahili da ƙiƙi, sakarai. In dai ƙasar mu ce ba ta wani ba, ni dai bana goyon bayan wani ɗan fim ko wani ya shiryo daga Najeriya dan ɗan TikTok ko ɗan wani ya zo ya ga shugaban ƙasa. Ni dai bana goyon baya. Kowane shugaban ƙasa, ko bana son shugaban ƙasa, bana son ni a matsayina na 'yan Nijar wani ya ƙara zuwa ya ga shugaban ƙasa. Kuma na san akwai ire-ire na da yawa. Wannan saƙon na Allah ya sa ya kai ga Baba Cani. Mu 'yan Nijar mu muke son ka, ba 'yan Najeriya ne suka ce suna son ka ba. Inda ta 'yan Najeriya ne yanzu haka da tuni mun tada hauka, muna zanga-zanga, muna ƙone-ƙone, mun tarwatsa ƙasanmu. Don in gaya maka, mu muke son ka, kakka ƙara barin wani ya zo ya gane ka. Ta mu 'yan Nijar, ai kana jin Hausa. Mu 'yan Nijar ba mu amince wani ya ƙara zuwa daga wata ƙasa ya zo ya ce zai ga shugaban ƙasa ba. Wallahi ba mu amince ba, ba da miyanmu ba, kuma ba ma goyon baya, kuma ba mu ji daɗi ba. Yawwa, ina muku fatan alkhairi, ina gaida ku, Allah kuma ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ai kana kallon.
Ba ku da kishin ƙasa. Wai ku dubi taron da suka masa G-Fresh. Wai halan ba ku
Kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce, irin su jiki ma. Ya faru? Ina da Rayya a Nijar, ina da Rayya a Najeriya, me faru? Kai, magana ake ta dogon hanci. Kai, kyawawa, kai, Rayya ke kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce, irin su jiki mara. Me faru? A'a, Rayya, Rayya ta wata Nijar, Rayya Muhammad, Rayya, a bari soyayya ta leading ɗin duniya, let love lead the way. Eh mana, abinda nake so in ce shine let love lead the way. Yauwa, bari in faɗa muku da Hausa, eh mana, tunda anan ai ba Turanci ake ba. Ina nufin a bar soyayya ta yi shugabanci tsakanin Najeriya da Nijar. A wanzar da zaman lafiya, a samu haɗin kai na matasa. Ina buƙatar ki Rayya. Aure duniya ne. Ya kamata a ce kin yi aure a tsakanin su ma ya faru? Yauwa, to alhamdulillahi, Zabarmawa, Allah ya muku albarka, Allah ya Zabarmawa albarka. Na gode, na gode, na gode da nuna raƙumi, na gode da cikui, na gode, na gode, ban san ta inda zan gode muku ba ma. Na gode wa shugaban ƙasar ku mai adalci, yau shugaban ƙasar Chani da ya san ciwon matasa. Yauwa, wani ya ce min wai ya min comment wai in je in ga, wai in je mu yi hoto da Tinubu, da shugaban ƙasar Najeriya. Na ce ni ana kashe mutane a arewaci, ba zan yi hoto da shugaban ƙasar Najeriya ba. Yauwa, duk sanda aka daina kashe mutane a arewaci, yauwa, ana kashe bayan Allah, ana ma zuwa mana hayya hayya, ce ai saboda kaza ne, ai saboda kaza ne, ai arewa ku tashi, ai me ya faru, me ya faru? Wallahi ba zan yi hoto da shi ba. Yauwa, in aka ɗau shekaru aka daina kashe mutane a arewaci, to na yadda in yi hoto da shugaban ƙasar Najeriya. Amma a yanzu wallahi ko me zai ban, ba zan hoto da shi ba. Kun ji maganar da na faɗa? Ina da ba talaka bane ni. Yawwa, magana ake ta ba talaka bane ni da uwar kuɗi na, eh, me faru? Yawwa, wanda 'yan Nijar ma suka babbani, alhamdulillah. Yawwa, kuɗin da 'yan Nijar suka bani, alhamdulillah. Amma ni ana kashe mutanen ma arewaci, wai kuma wai a ce wai in je in yi hoto da shugaban ƙasar Najeriya, wallahi ba zan ba. Wallahi ba zan ba. Ina da wannan aƙidar. Yawwa, ba wai don kuɗi ake yin komai ba. Yawwa, yawwa, zaman lafiya da yadda zamu gina kanmu, ƴaƴanmu da zamu haifa, me faru?